Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Ya ku dan uwa nawa, ramin da muke ta tonawa, mu ƙara kaimi da dagewa, alamu suna nunawa a kurkusa za mu cimma ruwa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوبنا بشعائر أنوار محبة العلوية، وأكمل لنا ديننا بالهداية الحيدرية، وأتم علينا نعمته بالولاية المرتضوية، وجعلنا من المتمسكين بالعترة الفاطمية. اللهم صل على حبيبك وحقيقة نورك، نورك الأعظم، ونبيك الأكرم أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في السماوات وفي الأرضين، سيدنا ومولانا حجة بن الحسن المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف، وروحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب، واللعن الدائم على من جعل الله لعنته عليهم من الآن إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ci gaba da bahasinmu mai taken abin da ya hau kan 'yan Shi'a a lokacin gaiba ɗin Imam Zaman. Muna bahasi ne dangane da illa na gaiba ɗin Imam Zaman. Mun gaya a zaman da ya gabata cewa akwai wasu illoli dimni, wasu far'i a gefen illoli asli, wanda mun ɗan gaya wasu. To amma yanzu akwai wasu illoli na far'i ɗin nan dimni ƙwaya bakwai da za mu ɗanyi bahasi a kansu a cikin wa'innan zaman da zai gabata. Ruwayoyi da yawa, kamar yadda muka yi magana, sun yi magana akan wa'innan illa ɗin ta dumni, dangane da cewa kowanne illa ɗin ta zo tana magana ne daban. Misali yanzu, mu fara da illa ta farko. Illa ta farko mu ce shine tsoron Imam Zaman ga kisa, ma'ana khaufin Imam akan kisa. Wannan khauf ɗin na Imam Zaman da ma'anan cewa tsoro akan kar a kashe shi ba tare da tahaqquqin wannan abin da ya hau kan shi ba, na wannan alƙawarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, na wanda zai cika ƙasa da adalci kamar yadda ta cika da zalunci da sauransu ɗin nan, adala ɗin nan da zai zo ya tabbatar. To wannan khauf ɗin za mu gani a cikin ruwaya inda Ma'asum alaihi salam, ko mu ce inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi magana dangane da ita. Idan muka leƙa cikin Biharul Anwar halwala yau, za mu ga hadis wanda aka nakalto daga Imam Sadiq, wanda Aban da makamantan shi suka nakalto. Hadisin kamar haka yake, inda yake cewa an Aban wa ghairihi, daga Aban kenan ko da waɗanda ba shi ba. An Abi Abdullahi salawatullahi alaihi, daga Imam Sadiq alaihi salam, ƙala, yana cewa, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, la budda li gulami min ghaibatin, ba makawa ga wannan yaron sai ya shiga gaiba kenan. Ma'ana ba makawa ga ɗansa Imam Zaman, ma'ana bai'a tana wajibi akan Imam, la budda minha, dole sai ya shiga wannan gaiba ɗin. Faƙila walima, sai aka ce wa Imam, saboda me? Ya ce, walima ya Rasulallah, me yasa ya manzon Allah? Ƙala, manzon Allah yake cewa, ya khafu al-qatl, ma'ana yana tsoron kisa kenan ko? To wannan za mu ga shi ma illa ce ta dimni wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya dangane da gaiba ɗin Imam Zaman, ma'ana mi khawf akan kisa. Khawf, ‘yan uwa, ba abu ba ne mara kyau. Jubna shine abu mara kyau, amma khawf kamala ce ta ɗan adam. Tunda muna da bambancin da khawf da wannan jubna ɗin, shi jubn shine abu mara kyau, amma khawf wani kamala ne ɗabi'i. Ya kamata dole mutum ya zama insan, ya zama yana da wannan khawf, kamar yadda malamai suka yi magana dangane da khawf ɗin, wanda mutumin da ya zama bai da khawf akwai naƙasu a cikin ɗan adamtakan shi da kamalintakan shi. Baya ga wannan hadisin, za mu ga akwai wata ruwaya kuma daga Zurara inda ya ce, inda yake magana dangane da wannan ƙadiyya ɗin. An Zurara ƙala, daga Zurara ya ce, ƙala Abu Abdullah salawatullahi alaihi, daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa, shi ma wannan hadis ɗin a cikin Biharul Anwar ne, inda yake cewa, ya Zurara, Imam yake cewa Zurara, labudda liqa'imi salawatullahi alaihi min gaiba. An gani? Yake cewa, ya Zurara, babu makawa ga ƙa'im Ali Muhammad alaihi salam, Imam Zaman kenan, ba makawa sai ya shiga gaiba. Yani labudda minha, hatmi ne, dole Imam sai ya shiga gaiba. Faƙultu, Zurara sai yake cewa, walima, me yasa? Me yasa sai shiga gaiba? Sai yake cewa, Imam Sadiq yake cewa, ƙala ya kafu ala nafsihi, yana tsoron rayuwarsa ne. Gani? Sai Imam ya ci gaba, wa auma'a biyadihi ila batnihi, sai ishara zuwa ga hannun shi zuwa ga ciki, da ma'anan cewa gaiba ɗin Imam hatmi ne saboda tsoron kisa da shi Imam ɗin yake. Wannan ishara ne ko kinaya ne, wa auma'a biyadihi ila batnihi, ishara ne akan me? Akan tsoron kisa da Imam Zaman alaihi salam yake yi. Shi ma nan an zo an ce ya khafu ala nafsihi, yana tsoron me? Rayuwansa. An gani ko? To, wannan khawf ɗin, ‘yan uwa, kamar yadda muka gaya, ba abu ba ne mara kyau, wanda za mu gani annabawan Allah su ma irin wannan khawf ɗin sun shiga cikin irin wannan khawf ɗin, wanda mun ce kamala ce ta ɗan adam. An gani? Ga wani misali, kamanceceniyan Annabi Musa alaihi salam da kuma Imam Zaman, shi ma akan wannan khawf ɗin. Ma'ana za mu ga khawf Ƙarara inda Alkur'ani ya zo ya abbara mana Annabi Musa dangane da shi wannan khauf ɗin. An gani? Insha Allah a zama na gaba za mu zo za mu shiga, za mu ga bambancin kamanceceniyan khauf ɗin Annabi Musa da kuma maulanmu sahibul asri wa zaman, ruhi wa arwahul alam liturabi maqdamihil fida. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Ya ku ɗan uwa nawa, ramin da muke ta tonawa, mu ƙara ƙaimi da dagewa, alamu suna nunawa a kurkusa za mu cimma ruwa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.